Lokacin da kake cikin tsanani ka yi addu'a, lokacin da kake cikin yalwa ka yi addu'a. Na bakwai, la yas'alu illa Allah wada. Na bakwai, kar ya roki kowa sai Allah shi kaɗai. To menene bambancinsa da al-ikhlasu da muka yi na farko? Wancan ya fi wannan faɗi. Wannan addu'an Allah kaɗai za ka kira. Wancan ma'anan ikhlasi kuma Allah kaɗai za ka kira, kuma yana haɗe da kana da yaƙinin Allah ne zai maka. Wannan kuma wajen kira Allah kaɗai za ka kira. Kun gane bambancin? Yawwa. Na biyu, na takwas, adamu du'a'i alal ahli wal mali wal waladi wan nafsi. Rashin yin addu'a makanka da iyalanka da dukiyarka da 'ya'yanka yana daga cikin abin da ya sa in ka yi addu'a ba za a karɓa ba. Za ka yi addu'a ma baka addu'a ma 'ya'yanka, baka addu'a akan dukiyanka. Wani ma ashar yake ma dukiyar. Ya siyo mota, ta ɗan bashi ɗan matsala kaɗai, ce wannan tsinanniyar mota. Annabi ya hana ka tsine wa dukiyarka. Ina ta an gane. To ka dinga musu addu'a, yi musu addu'a da iyalai da dukiya da 'ya'ya yana sa a karɓi addu'anka, ba ma su kaɗai ba, da 'yan uwanka musulmi. Domin daga cikin sabubban addu'a akwai addu'a bi zahril gaibi. Idan kana ma wani addu'a, Allah ya bashi kaza na alheri, Allah ya tsare shi daga kaza na sharri, to ya tabbata a hadisi mala'iku suna cewa amin walaka mislu zalik, suna cewa amin kai ma Allah ya baka irin abin da ka roka mishi. To yanzu in baka yi, kaga addu'anka ta samu ɗan abun nan. Na tara, khafdu sauti biddu'a'i bainal mukhafati wal mukhafatati wal jahari, wato runtsar da murya tsakanin ɓoye addu'a da bayyana ta. Wato in kana addu'a ana son kana magana kai gwargwadon yadda za ka ji magana. An gane? Shi ne ya ce tsakanin ɓoyewa da bayyanawa. Yanzu ina addu'a ina haka, kaga a ɓoye nake yi, kawai nan ne yake motsi, amma ina addu'ar. Amma in na zo kuma ya Allah, ya Allah, ka bani ilimi mai amfani, kaga na bayyana. Ko kun fahimta? To sai ya zamo haka, ya bani ilimi, Allah ka taimaka min Allah. Kaga baka ɓoye ba, baka bayyana ba. Yana daga cikin ladubban addu'a. Ina ta an gane. Kar ka ɗaga murya. Sahabbai sun tambayi annabi, Allah da yake kusa ko kuma Allah da ake kira yana kusa ne ko yana nesa? Yana kusa mu faɗa a hankali ya ji, yana nesa mu ɗaga murya. Sai Allah ya ce za su alaka ibadi anni fa inni qaribu ujibu da'wata da'i iza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Ina ta an gane. To daka tsakanin haka, to wasu kuma suna addu'a sai ka ga mutum yayi haka. Idan baka motsin leɓe, to kaga ba magana kake yi ba, yanzu ba addu'a kake ba, tunani kake yi. Kun fahimci yadda abin yake? To kuma cewa aka yi ka roƙa ba tunani ba, tunani daban, addu'a daban. Na biyar, na goma, al'itirafu bizambi wal istighfari minhu wal itirafu bin nema wa shukurillahi alaiha. Daga cikin hanyoyin addu'a ya zamo kana itirafi, kana tabbatar da zunubinka. Ai mutum ya yi laifi, ko wani kaiwa ko Allah kaiwa, ai ka sani tunda kana da hankali. Duk abin da zaka ga an zo an zauna da mutum ana ta jidale ko, wallahi ƙarya ne, ya sani. Don Allah ya ce balil insanu ala nafsihi basira walau alqama azira. Dan adam game da kanshi ya san abin da yake, in yayi daidai ya sani, in bai daidai ba ya sani, ko da yana kawo uzuri, uzurin ƙarya ne, ya san kanshi. Ina ta an gane. To ka san zunuban da kake yi. To na farko ka yi itirafi da zunubinka. Ya Allah, na maka laifi kaza, Allah ka hana kaza, na aikata shi, Allah na tuba, Allah na aikata kaza. Kana itirafi da abin da ka aikata, shine al-itirafu bizambi wal istighfari minhu, kuma kana neman gafara akan zunubin. Ya Allah, na maka laifi kaza, kaga ka yi itirafi. Ya Allah, ka gafarta min, astaghfirullah, ina tuba zuwa gare ka. Kaga Ka yi istighfari. Sannan wal itirafu bin ni'ima, ka dinga itirafi da ni'ima. Ya Allah, ka mun alherai masu yawa. Allah, ka bani lafiya. Allah, ka bani aure. Allah, ka bani ‘ya'ya. Allah, yana daga cikin ni'iman da nake gode maka, yara na babu lalatacce. Duk yadda al'umman nan ta lalace, Allah ka shiryar mun da yara. Allah ni'ima ne. Ka dinga furta ni'imomin da Allah ya maka. Wa shukurillahi alaiha, kuma kana gode wa Allah akan ni'ima. Ya Allah, na gode maka. Allah, ka bani ‘ya'ya, na aurar da su. Allah, ka bani ‘ya'ya, Allah, na samu dama sun yi karatu. Allah, na gode maka. Kana faɗin ni'imomi, kana kuma me godiya wa Allah akan ni'imomin da ya maka. To in kun gane ka'idodin nan da yawa, za ku dinga gane me matsalolinmu. Yawanci ba a da godiyan Allah, musamman mu 'yan arewa. Mutanen kudu, idan ka ba mutum ₦1,000, sai wata yana maka godiya, ya ce, "Thank you sir, thank you sir, thank you sir, thank you sir." Ko ba haka ba? Amma gobe in ko haɗu sai, "Oga, thank you for yesterday oh, thank you oh, wallahi you don try for me, thank you oh." Sai kun yi wata ɗaya kun haɗu, "Hi, thank you for that day oh, I can't forget now, thank you." Amma ɗan arewa za ka bashi 10,000, ce, "Yayan nan na ɗan iska ne fa, wallahi wai 10,000 ya bani." Ce, "To kai baka gode ba?" "Ɗan iska ne, yana da kuɗi fa." To kai ma ka je ka yi kuɗin mana, me hana ka yi kai? Ko kun fahimta? To la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Duk mai gode wa Allah, Allah yana ƙara masa. Duk wanda yake kafirce, Allah yana azabtar da shi. Daga cikin azaban kuma ya hana ka wadda ka raina ɗin, gaban ka tashi neman sa ka rasa shi. To kun ga shine ma'anan wannan na 10 kenan, na 10 ko? Yawwa, shine itirafi da zunubi da neman gafara, sannan itirafi da ni'ima da gode wa Allah. Duk abin da ka samu, alhamdulillahi. Godiya kala biyu ne, akwai shukuru, akwai hamdu. Wato bayan ka faɗa ka gode wa Allah da baki, to ka sarrafa abin kuma ta inda Allah ya ce shi ma kuma godiya ne ga Allah. Kuɗi kake nema, sai Allah ya baka kuɗin. To sai ka tashi, baka je gidan giya ba, baka nemo karuwai ba, a'a, sai kuɗin nan naka sai ka sayo wa iyalai abinci, kai hidima wa iyalai. Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, haka annabi ya.